Ka daure zo ka riƙa kai maimai. Yan marubin gudu na bayan ka, mu mun bi ka masoyin kowa. Honorable Shehu Dan Ahmad ne 2023 sai mun bi.
Mu mun bi ka muna bayan ka, daure zo ka riga kai maimai. Yan marabon godo na bayan ka, mu mun bi ka masoyin kowa. Honorable Shehu Dan Ahmad ne 2023 sai mun bi.
Mu mun bi ka muna bayan ka, daure zo ka riƙa kai maimai. Yan marubin gudu na bayan ka, mu mun bi ka masoyin kowa. Honorable Shehu Dan Ahmad ne 2023 sai mun bi. Mu mun bi ka muna bayan ka, daure zo ka riƙa kai maimai. Yan marubin gudu na bayan ka, mu mun bi ka masoyin kowa. Honorable Shehu Dan Ahmad ne 2023 sai mun bi.
Ya ahadun Allah mabawayi sarki, kai ka iya mun komai.
Mu mun bi ka masoyin kowa.
Kai ne ka ba da mulki Allah, in ka so a daɗa ai maimai.
Daure zo ka riƙa kai maimai.
Sarkin Fulani shine namu, ya Allah ka daɗa mai komai.
Honorable Shehu Dan
Mai girma mai martaba, abin da ke tare da mu a fada ka, kamar da mai gabatarwa ya gabatar, mun zo ne mai gaisuwar ban girma. A matsayinmu na 'yan siyasa muna girmama masarautu duk inda muka samu kanmu, domin mun ɗauke ku a matsayin iyaye, iyaye masu sa muna albarka kuma masu yi mana addu'a. Wannan ɗanaka ɗan majalisar tarayya Alhaji Shehu Fulbe, da yake na ji ka haɗe wata sarauta da aka yi mai ta Hillani ce, ni kuma barbare ban iya gane wannan sarauta. To ya tara mu ne domin ya raba kayan arzuka, kuma ya yi zai sa'a da cewa yau farkon azumi ne, muna cikin wata mai alfarma, wata mai albarka, watan Ramadan. Muka ce to kafin mu je raba waɗannan kayayyaki mu zo mu yi abin da muka saba. Mun sani shekara 25 da na wuce domin ka shigo Bungudu sai mun shigo daga wanda na riga mu magabata, Allah shi gafarta musu, iyaye da yanne duka. Kai kuma da ke jagoranta wannan masarauta, Allah ya ƙara ma lafiya, kuma Allah ya ɗaga wannan masarauta ya ƙara mata martaba. Muka zo domin mu ƙara nuna mutuntawa mu zuwa gare ka, kuma ka sama wannan tafiya tamu albarka. Kuma shi da zai raba wannan kaya, addu'a kayan da zai bayarwa, Allah ya sama masu kayan nan alherai a ciki, ya zamanto kayan sun amfani su. A kowane lokaci muka samu kanmu a matsayinmu na jagorori, ba za mu rungume hannu ba ga wanda duk zai taimaki al'umma. Ɗan majalisar tarayya ya ce ya tattara abubuwa na abubuwan hawa da kuɗaɗe na suga zuwa ga dukkan 'yan siyasan. A matsayinmu na jagorori, duk wanda ya faɗi haka dole mu ba abin da muka yi mu zo sa ido mu gani, kuma mu jinjina, kuma mu yi addu'a, kuma mu ba da shawara. Don haka mai martaba, muna neman naka tubarraki na addu'a zuwa ga wannan ɗa naka da ya wannan jan aiki, da duk kuma saura waɗanda za su iya koyi bayan shi, da a yi masu addu'a Allah ya yawanta mana irin su, kuma ya kasance al'umma su ci gaba da amfana tun daga gare su har zuwa ga gwamnati. Ƙarshe muna addu'a wannan ƙasa tamu, Allah shi ba mu zama lafiya. Wannan jiha tamu, Allah shi ba mu zama lafiya a kanta. Waɗanda ke da niyyar su tada hankali a cikin wannan jiha, Allah ka shirya mana su. Idan suna da niyyar shiruwa, in ba su da niyyar shiruwa, ya Allah ka ɗora mu a kansu. Wannan wata naka mai alhurma kana karɓar addu'a, Allah muna roƙo gare ka albarkar wannan wata, ka sa daga wannan wata zama lahiya ya samu a jihar Zamfara. Da martaba, Allah shi ƙara ma lafiya. Muna godiya da turon da aka yi muna. Allah.
Ubangiji ya gwada mana da aka fara azumi lafiya, Allah ya gwada mana ƙarshen su lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu wannan dama domin shaida wannan aiki na alheri wanda mataimakin gwamna ya jagoranta zuwa ga al'umma. Da fatan abin da za a yi Allah ya albarkace shi, kuma Allah ya ba mu ladan abubuwan da muke yi na alheri gaba ɗaya. Babu shakka da mataimakin gwamna da yawa mutane ba su sani ba, yana cikin mutane kuma in ce farko da na fara hulɗa da su lokacin da Allah ya sa aka jihar Zamfara.
Allah kama gwamna jirma.
Lokacin da aka zo jihar Zamfara, mun zo daga Sokoto, shi ya ba ni wurin sauka cikin gidan shi in zauna har lokacin da Allah ya sa na sami wurin zama. Duk wanda zai baka wurin zama cikin gidan shi, kusan ba ƙaramin soyayya ba ce. A koda yaushe tuna da wannan abin nakan ƙara gode ma Allah da kuma jin daɗi da irin ɗaukaka da Allah ke mishi lokaci zuwa lokaci. Ina roƙon Allah ya ƙara ɗaukaka kuma ya sa a gama lafiya. Shi kuma ɗan majalisa dama ɗana ne. Shi ma yana cikin lokacin da muke aka jihar Zamfara muke tare da shi a koda yaushe. A gidan man shi muke hira idan aka tashi a lokacin da shi da marigayi Ibrahim Mallaha da Major Aminu Bande, a koda yaushe muna tare. Saboda haka tarayya ba ta yanzu ba ce. Mai da aka ta siyasa tare da shi muka yi. Da yawa waɗanda ke nan sun sani muna takara ni da shi, amma ofis ɗinmu kusan guda. Saboda haka ba tare ba ta yanzu ba ce. Shi yasa muka yi bashi sarauta ta Ardiɗo Bungudu. Ardiɗo Bungudu sarauta ce ta Hillani, ta keɓantu da wanda a jagora cikin Hillani, shi ake ba irin wannan sarauta. Saboda haka a yau za mu bashi takardar shi ta wannan tabbatar wannan sarauta insha Allahu. Abin da ya shafi ayyuka da ake yi, muna godiya ga Allah irin faɗi tashin da majalisa gwamna yake tun sanda Allah ya kawo shi a wannan matsayi. Abubuwa ne wanda yake sun game ƙasa, abubuwa ne waɗanda yake kamar da muka sani, musiba in ta zo sai ta shahi wanda ya laihi da wanda bai yi laihi ba. Kamar yadda jagorori suka ta bayani, mu ƙara addu'a ga Allah kuma mu ƙara gyara halayenmu. Idan muka yi wannan, muna kyautata zaton insha Allah Allah zai tausaya mana, kuma wannan abubuwa su zama tarihi, zaman lafiya da arzikinmu da walwala da muke da shi su dawo. Saboda haka muna godiya ga irin jagoranci da ake mana, da fatar Allah shi ya biya mana wannan bukatun da samun zama lafiya. Da yake abubuwa na da yawa a gabanmu, kuma an ɗauka mataimakin gwamna, akwai hidimu da dama, ba zan tsawaita bayani ba. Amma ina muku fata alheri, ina da duk abin da aka sa gaba Allah shi ba da nasara gare shi. Roƙon Allah ya sa mu cika da imani mu gama lafiya. Allah ya tsare, ya sa a yi taro lafiya a gama lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Farin gani baba kenan.
Shehu Sarkin Fulani.
Haji Shehu jigon mu kenan.
Shehu Sarkin Fulani.
Alhaji Shehu, barka da yamma.
Shehu Sarkin Fulani.
Ka je ka Abuja ba mai hana ma.
Shehu Sarkin Fulani.
Alhaji Shehu Sarkin Fulani.
Shehu Sarkin Fulani.
Ya taɓa ka ni zan taɓa shi.
Shehu Sarkin Fulani.
Ya yau ka ni gashi.
Shehu Sarkin Fulani.
Zo Abuja ta samu bako.
Da Allah ya ba mu wannan nasara ta samun jagora His Excellency Bardan ƙasar Hausa Shatiman Daular Usmaniya Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya ba dukkan zaɓaɓɓi da waɗanda aka ba political appointment ƙarfin gwiwa na a taimaki al'umma. Sanin kowa ne ɗan majalisar Bungudu da Maru Ya yi taro aji ɗaya aji 18 daga shekarar 2019, wanda wannan tarurruka duka manya ne wanda aka taimaki al'umma. Daga ciki, tashin farko, mai girma ɗan majalisa, kasancewa al'umma shi manoma ne na ƙananan hukumomin Bungudu da Maru, ya buɗa da tallafin takin zamani scheme guda biyu. Na ɗaya an ba su takin zamani kyauta, na biyu kuma sun buƙaci ƙari, ya sawo musu akan kuɗi ₦9,962 da wasu ko babba da ba zan iya tunawa ba, aka ba da su akan ₦4,000 ga jama'a har ya wadace su, aka yi noma aka samu riba. Bayan wannan tallafi na taki, ƙarƙashin jagorancin women leader ta jihar Zamfara, an ba mace 2,000 tallafin 20,000 20,000 har taro takwas, wanda dukkan al'umma shugabanni sun shaidi wannan taro, kuma an ba wasu 10,000 10,000. A ɓangaren gine-gine harkar ilimi, mai girma ɗan majalisa ya gina classes guda shidda masu ƙira L-shape a garin Ruwan Ɗoruwa, wanda 'yan garin Ruwan Ɗoruwa da sauran al'ummar jihar Zamfara sun san da wannan. Haka a gundumar Samawa da Sankalawa da Rawayya Bela da Kano ma an gina ɗakunan koyon na'ura mai ƙwaƙwalwa ICT tare da kayan aiki na mutum 200. Yanzu haka ana da dukkan sauran ayyuka da motoci wanda aka ba shugabanni har mota 100 da wani abu, da babura ƙira CG 125 150, da boza 100, da dai sauran abubuwa. Saboda lokaci ba za mu samu bayar da su ba. Haka yau ma an dawo kawai yadda aka saba a ƙara ba da waɗannan motoci tare da tallafin kuɗaɗe domin a sai su ga azumi. Ba zan gushe ba sai mun yi godiya ga jagora wanda ya wakilci mai girma wanda annan a deputy governor, wanda dukkan jihar Zamfara in baka sha magani FMC ba, ka kai wani kawunka ko ɗan ɗanka ya sha. Kuma ya ci gaba da inganta ta tare da gina mata hanyoyi da kayayyakin ayyuka. Muna godiya, Ubangiji Allah ya sa wannan aiki da kai a aza muna shi, a aza maka shi ga mizani. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Na jam'iyya domin amfanin jam'iyya ta Bungudu da Maru baki ɗaya. Muna fatar wannan taron za a yi, Allah ya sa a yi shi lafiya, lafiya. Abubuwan alkhairai kuma da zai ba jama'a, Allah ya sa ya amfane su, kuma Allah ya tabbatar masa da alkhairi, Allah ya taimaka masa, Allah ya sa alhamdulillah wa salamu alaikum.
Wannan rana domin mu bayyana musu da manuhohinmu da manuhohin gwamnatinmu ta alheran da muka sa a gaba da abubuwan da muke da su da niyoyin da muke da su. To wannan duk abubuwan da kuka gani koyarwa ne daga shugabanmu, koyarwa ne daga shugabanmu, gwamnanmu Dr. Bello Muhammad Matawalle, Barden ƙasa Hausa, da deputyn shi wanda kowa ya sani tun da yake gyara ya yi ba ɓanna ba. Kuma mun tabbatar da duk inda ka ganai za a samu sawaba, za a samu sauƙi, za a samu sanity, za a samu transparency, za a samu sincerity, za a samu honesty, za a tabbatar da adalci ya gudana. Domin a deputy gwamna duk abin da zai yi yakan yi shi don Allah ne. Kuma tsawon shekarun da aka san shi, an san baya yi don huska, yana yi domin Allah da ya halicce shi. Don haka, Distinguished Sanata, za mu yi koyi da kai, kuma za mu ci gaba mu aza ga abubuwan da kake yi, mu ci gaba da yi domin mu tabbatar da cewa koyarwar nan da kai muna mun yi amfani da ita domin kai fahari da mu. Kuma in Allah yadda za mu ci gaba da ɗabbaka ayyukan alheri kamar yadda ka fara gani a yau garin Bungudu a mataki na farko. To wannan mataki akwai na ɗaya wanda za mu yau, akwai na biyu, akwai na uku, wanda a wannan zama da muka yi, saboda wasu mu sun ɗauki lokaci, kuma ga azumi za a koma a yi shirye-shirye, ba za mu so mu ɓata lokaci ba mu ta bayanai, amma manufa za ta bayyana, kowa zai ganta kuma ya amfani da ita. Mai girma Distinguished Senator, Deputy Governor Hassan Nasiha, muna tabbatar maka da za mu tabbatar da mun ɗabbaka Alheri kamar yadda ka umarce mu, kuma mun yi shi kamar yadda kake son kowa ya yi, kuma da fatan da kake wa duk ɗan jam'iyya ya je, kuma duk ɗan jam'iyyar mu ƙudurin shi ya tabbatar da wannan abu. Bisa ga haka muka ga ya dace mu zo mu baka jadawalin program ɗinmu wanda za mu yi a yau a wannan rana, wanda za mu raba motoci ga mabiyanmu guda 10. Na biyu, za mu tabbatar da duk wanda exco ɗin wanda an ka rubuta, muna fata kowa na raye, amma kowa wani abu zai je gida na yau, wanda duk a exco na local government da na ward da na duk inda ya samu kanshi. Sannan uwayenmu mata haka za mu tabbatar da kowace ta koma gida da wani abu a hannunta. Sannan insha Allahu duk alƙawulan da muka yi za mu tabbatar da mun cika su. Kuma ina ƙara jaddada godiyata ga kantomomi na guda biyu ga irin yadda suka faɗi tashi ga ganin cewa sun kare muradu na buƙatu na al'ummarsu a wannan yanki. Kuma da abun da al'ummar da suka sani da wanda ba sani ba, mu mun san yadda suke faɗi tashi. Haka kuma 'yan majalisar mu na Bungudu da Maru, kuma a matakin state level, suna nan suna iya kayansu. Haka kuma mabiyanmu masu mana fata alheri, da yadda Allah ba za mu ba ku kunya ba, za mu tabbatar da mu yi abin da ya kamata a yi domin inda mun ka tsaya ku aza, kuma ku tabbatar da cewa kun aza bisa ga tushe wanda baya rushewa. Don haka distinguished sanata, saboda babu lokaci, ina so in takaita in ƙara godiya ga shugaban fati na Alhaji Tukur Ɗan Fulani da kuma wakilan shi da suke a nan, musamman ma sakataren fati na jiha da dukkan exco ɗin mazaɓu da kuma state ɗinmu da kuma local government ɗinmu. Allah mai da kowa gida lafiya. Allah Ubangiji Allah ya sa a taro lafiya, a wace lafiya.
Shugaban jam'iyyar APC na jiha da dukkaninmu working committee na jam'iyyar APC, mun zo wannan wuri domin mu raha ma mai girma mataimakin gwamna baya, mu halarci wannan gari na Bungudu domin raba kaya na alhairi ga al'umma na wannan mazaɓa ta ɗan majalisar tarayya, wato Alhaji Shehu Ahmed, ya gayyace mu domin mu shaidi raba waɗannan kaya. A waɗannan kaya da za a ƙaddamar a wannan wuri, wannan kaya da Honorable Shehu Ahmed Sarkin Fulani ya raba, zai raba a wannan wuri, a mu a mataki na jam'iyya ba shi ne na farko a gare mu ba. Bara war haka mun zo Maru tare da Alhaji Hassan Marafa Dauri, mun shaidi raba ire-iren waɗannan raba kaya a garin Maru. Don haka, a madadin shugaban jam'iyya, jam'iyya tana godiya ƙwarai ga Alhaji Shehu Ahmed bisa ga wannan ayyuka na alheri da yake yi, wanda lalle babu shakka mutanen Maru da Bungudu tabbas ba su yi zaɓin tumun dare ba. A babu shakka wakilcinsu da ake yi a Bungudu, jama'ar wannan yanki sun ci riba ta demokaradiyya. Na ji abubuwa na alheri daban-daban waɗanda coordinator nashi ya faɗi a wannan wuri na alheri waɗanda za a raba a yau. Allah ya saka mashi da alheri. Kuma wannan ƙalubale ne ga duk wani ɗan majalisa na jiha ko na tarayya da dukkanin sanatoci ga baki ɗaya, duk da yake a duka kowa da ya ƙoƙarin shi. To muna dai son irin haka a gayyace mu domin mu shaidi raba kaya. Wannan ne duk wanda ya hakan ya yi koyi ne ga jagoranmu mai girma gwamnanmu a Dr. Right Honorable Muhammadu Bello Matawallen Maradun Shatiman Sokoto. Da ko da yaushe abinda Bello Matawalle ke sha'awa gani kenan, abinda kuma yake son ya jiya kenan. Haka muna godiya ga Alhaji Shehu Ahmed bisa ga wannan kaya da ya raba a yau, ko kuma za a raba a yau.
Allah ya saka mashi da alheri. Muna fatan Allah ya sa a yi wannan biki lafiya kuma a wace lafiya. Kuma wannan wata da muke a ciki, watan Ramadan, Allah shi ba mu lada ibadar da za mu yi a cikin wannan azumi. Kuma Allah shi gafarta ma iyayenmu da kakanninmu. Halin da muke ciki na rashin tsaro a wannan jiha, Allah tabbatar mana da tsaro a wannan jiha. Mai girma gwamna da yake ƙoƙari ko da yaushe ya faɗi ya tashi da ganin cewa an samu cikakken tsaro, Allah ya kama mashi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Musamman da ya nuna mana wannan rana mai ɗumbin tarihi, wadda wannan ɗan majalisa namu mai albarka mai wakiltar Maru da Bungudu ya zo ya ƙara jaddada da alherin da ya saba. Alhamdulillahi, wannan ɗan majalisa ya kira ni karo ɗai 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 ƙaddamar da kayan alheri har sau na bakwai a nan. Don haka ina tabbata muku da cewa wannan ɗan majalisa, da yardar Allah, da shi da mai daraja gwamnanmu da sauran duk 'yan takarkarinmu waɗanda Allah ya ce a tsaida ga wannan tafiya ta APC mai albarka a jihar Zamfara, da yardar Allah ƙarfe 12 zuwa ƙarfe 1, da yardar Allah sakamako zai zo na APC a jihar Zamfara ta shanye shal shal shal. Muna godiya ga duk wanda Allah ya kawo wannan wuri mai albarka. Allah ya mai da shi gidan shi lahiya, kuma Allah ya sa wannan jiha tamu, Allah ya kawo mata mana tsaro madawwami a wannan jiha tamu mai albarka. Sannan akwai wani matashin yaro da nika son ya zo na in gabatar da shi ga waɗannan caucus namu na wannan jam'iyya ta APC, wanda yaro ne amma akwai al'umma insha Allahu, wanda na anshe shi a gidana, amma yanzu ina son ya hito na gabatar da shi, shine Hafiz Sarkin Samarin Gaba.
Wannan taro yau 1 ga watan azumi, mun zo a ba da kayan alherai kuma a buɗe wannan gagarumin ofis. Ɗan majalisar tarayya Alhaji Shehu Ahmed, ka yi ƙoƙari, ka yi rawar gani. A saurara na Allah, a saurara, a saurara da Allah, a saurara, a saurara. A wannan buki da aka kira mu mu ƙaddamar da motoci da ofis ba ƙaramin buki ba ne ga tahiyar jam'iyyar APC, domin mu wannan tahiya tamu, duk wani mai ƙoƙarin ya raya jam'iyya shine namu, duk wani wanda ke ƙoƙarin ya raya al'umma su ne namu. Jama'a, kun nuna muna ƙauna, kun nuna muna kuna ƙaunar wannan jam'iyya tamu. To kuma shi ɗan majalisar tarayya ya nuna hanya ta raya siyasa, kuma haka ake so. Duk wani wanda zai zamanto yana raya siyasa, mu shugabanni muna tare da shi. Don haka muna kira gare ku da cewa a yi ƙoƙari a riƙa koyi game da al'amari irin wannan, domin ga ofis an gina don a riƙa zuwa ana mitin, kuma ga motoci za a raba. Wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Alhaji Shehu Ahmed, muna godiya gare ka game da irin wannan jan aiki da ka yi, kuma muna fatar saura membobi za su dubi irin waɗannan ayyuka su ma su koyi. Allah Ubangiji ya saka maka da alheri. Ku kuma da za a ba wannan kayayyaki, ku yi ƙoƙari ku yi amfani da kayayyakin kamar yadda ya kamata. A taimaki na ƙasa, su kuma na ƙasa su yi biyayya. Allah ka sa albarka game da wannan kayayyaki da za a raba. Kuɗaɗe da za a badawa saboda falalar wannan wata, Allah shi ba da ladan wannan aiki da aka yi. Allah ka sa gobe kiyama Allah ya cece mu. A ƙarshe,
Gida gida sarki.
Yanzu wanda ya dawo da yanzu, shugaban matasa na gada, ina yake? Shugaban matasa na gada Hafiz, muna murna da shigowarka.
Kuma a shirye muke, duk abubuwan da za mu yi za a yi tare da kai. Ciyaman ɗan kudu mutum ne wanda yake yana da
Mun yarda da shi, shi muka yi wallahi. Shi muka yi dan kulu. Wallahi shi muka yi dan kulu sak.
Za a yi ɗan kudu.
Wallahi dan kulu sai sarki ya gwamnati.
Kuma muna fatan za mu yi maganin waɗanda an yamma da waɗanda an gabas. Ka san su dai ba sa faɗa masu
Yayi muna bijilo.
Allah ya sa.
Mu mun bi ka muna bayan ka, daure zo ka riƙa kai maimai. Yan marubin gudu na bayan ka, mu mun bi ka masoyin kowa. Wannan rabul Shehu Dan Ahmad ne 2023 sai mun bi.
Mu mun bi ka muna bayan ka, daure zo ka riga kai maimai. Yan marabon gudu na bayan ka, mu mun bi ka masoyin kowa. Wannan rabul Shehu Dan Ahmad ne 2023 sai mun bi.
Mu